Sunana Alhaji Abdullahi ne. Zamani da aka haife ni, a'a, ni wannan ba na riƙe su ban. Bari na nan, na daɗe ai. A'a, zamani ne kurum. Ina na je? Na je abin nan, can na je abin nan, ƙasar abin nan, har abin nan wannan Hartin. Noma da noma. Na sayi dabbobi, daga baya nan da na tashi na saida su na abin nan. Na tafi Hartin abin nan Saudiya, da zauna a Saudiya, da na fito kuwa ban komo nan ba. A ƙafa. Farko da su na je na dawo na sake komawa ni ɗaya. A'a, a nan na bar su a Najeriya muka rabu, na bar su na koma.
Mahaifinmu ne, tun da shi ne ƙanin tsohuwarmu. Shi wannan ƙanin tsohuwarmu ne. Saboda haka yau muna tare da farin ciki da zuwan nasa, domin mu ba mu yi tsammani ma bawan Allah nan da ransa. Amma Allah cikin ikonsa wannan ƙungiyar ta yi mana ƙoƙari, ta yi mana hoɓɓasa, ta yi mana ƙoƙari kamar yadda ya kamata, ta kawo mana babanmu yau gida. Yau wallahi in ga maka yau kamar wani an biya man kujerar Makka.
Na baro yara a can ma. Da Fatima tana da iyalinta, su Ibrahim, su Mustapha, su Zubairu, su Garba. Ba na iya ganewa. To, Allah na ƙaddara. Daɗi kai. A'a, daɗinsa na ji.
Ana ta faɗa mana muna da wani kaka ne ma ko baba ne, kakan babarmu da ya ɓata shekara 40 baya da suka wuce. Kuma muna ta so mu gan shi, su ma suna fata su gan shi. Allah bai yi ba sai yau.
A aure? To, Allah kawo ta.
Ku daina samun wannan wayan.